Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa. Sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo namu a kuma wannan channel namu mai albarka, wato na Rami TV. Ina roƙonka, idan wannan shine karon farko a zuwan wannan channel namu, ka taɓa mana alamar subscribe, ka kuma taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Yadda za ka samu kuɗi a kan Facebook. Yan uwa, ina yi muku kowa fatan alheri, ina kuma yau kowa barka da sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya maimaita mana wata sallar baɗi lafiya. Kamar yadda muka sani yan uwa, kuma in ce kamar yadda kuka sani, da yawa daga cikin ku sun san cewa akan samu kuɗi akan intanet da kuma sauran social media baki ɗaya. Wasu kuma suna jin labari, wasu kuma sai yanzu za su ji. To dukkan uku ɗin dai, ma'ana da wanda ya sani, da wanda yake jin labari, da wanda yanzu zai ji. Kowa ya san intanet waje ne na samun kuɗi, domin abin da za ka duba yanzu haka, mutum 10 da suka fi kowa kuɗi a duniya, mafi yawansu za ka ga masu harkar intanet ne. Yanzu mu ɗau na farko, wato mu ɗauki Bill Gates. Bill Gates shine mai kamfanin Microsoft, wanda kowa ya sani ɓangaren Microsoft ɓangare ne na technology. Idan muka dawo ta ɓangaren mai Amazon, wato idan muka ce kamfanin Amazon, za mu ga cewa shi ma kamfani ne da ya shahara wurin kasuwanci na intanet. Idan muka haɗe su gaba ɗaya, za ka ga gaba ɗaya duka ana magana ne ta intanet. Na san da yawa za su yi mamaki ta yaya mutum zai samu kuɗi. Misali, wani zai ga ga su rijiyar man fetur, ga 'yan ƙwallo, ga mawaƙa, ga 'yan siyasa da sauransu. Amma a ce masu kuɗi su ne waɗannan, kai da kanka ka san duk wanda ya fi waɗannan mutanen kuɗi, ma'ana 'yan siyasa, 'yan ƙwallo, mawaƙa da sauransu, to ka san cewa ba ƙananan kuɗi yake samu ba. Kafin mu shiga hanyar da mutum zai iya samun kuɗi a Facebook, bari mu yi bayani tallan Facebook ɗin shi karan kansa, ko kuma yadda ake samun kuɗi a tallan Facebook. Da fari dai, ita social media ga baki ɗayanta samun kuɗinta ya ta'allaka ne akan talla. Majority ga baki ɗaya hanyoyin samun kuɗi talla ne akan social media. Idan muka ɗauki talla misali, ga wanda yake ya saba da blogging, za su ga cewar talla ake ɗora musu suna samu, ana biyan su. Ga wanda ma suka saba harkar YouTube, shi ma za su ga a talla ake ɗora musu, ana biyan su. Hatta su masu kamfanonuwan na Facebook da YouTube da sauran dukkan wani kamfani da ka sani ana aiki da shi akan social media, to su ma ta nan ne suke samun kuɗi, ta wurin talla. Misali, yanzu mutane da yawa da suke da page a kan Facebook, zaka ga idan kai posting ana rubuta maka "boost, boost, boost". To wannan boost da kake yi, ma'ana wato shi mai kamfanin Facebook din ne yake samun kuɗi. Zaka ga yana tallata maka shi wannan page naka, shi kuma yana samun kuɗi. Yanzu idan muka ɗauka celebrities na duniya kamar irin 'yan ƙwallo, mawaƙa da sauransu, zaka ga a gaban jersey ta 'yan ƙwallo ana rubuta kamar Fly Emirates da dai sauran abubuwa da dama waɗanda suke ana rubutawa a gaban jersey. To wannan rubutun da kake gani ana yi, talla ne suke yi. A don haka idan suka yi wannan tallar a shi wannan kamfanin da yasa suka yi mai talla, to zaka ga yana biyan su kuɗaɗe. Duk wani abu da ya shura a yanzu a duniya, zaka ga cewar yana samun kuɗi ne ta hanyar talla. Yanzu mu ɗauki manyan gidajen talabijin na duniya, misali BBC, CNN da sauran irin gidajen rediyo ko kuma mu ce gidajen TV na duniya, zaka ga cewar a talla ne suke samun kuɗi. Musamman idan ana gabatar da program, zaka ga a kowane program, farkon shi ko a tsakiyar shi ko a ƙarshen shi, zaka ga an daɗe ana saka talloli. To waɗannan tallolin da su ne suke samun kuɗi. Da haka kai ma hanyar talla za ka iya samun kuɗi a intanet masu yawa, kuɗin da baka zato baka tsammani. Za ka ga daga shekara 1 zuwa 2, waɗanda suka saba kallo a cikin Facebook, to za ku ga cewa yanzu a wani ɗan abu zai fito a ƙarshen bidiyo ko mu ce a ƙasan bidiyo. Idan wannan abun ya fito, zai ɗan cycle haka kawai, sai ka ga talla ta shigo. To wannan talla da kake ganin ta shigo, wadda bata wuce sakan 1, 2 ko 3 zuwa 5 ba, to wannan tallar maƙudan kuɗi ake bayarwa da ita a dukkanin ƙarshen wata. Bayan tallar ta wuce, sai kaga kuma zaka ci gaba da kallon bidiyon ka kamar yadda kake gani. To wannan shi ake cewa Facebook monetization. Don haka da shi mutane suke samun kuɗi a Facebook ɗin shi karan kansa. Kafin mu shiga yadda zaka buɗe page kai tsaye, bari mu yi bayanin yadda zaka samu kuɗi kai tsaye. Hanyar ita ce kamar haka. Misali, A ce yanzu ka buɗe page wanda kake bayani akan kasuwanci, to zaka ga duk wanda ya buɗe wata masana'anta ko kuma wanda yake da wani babban shago ko kuma zai fara wani kasuwanci, zaka ga zai yi ƙoƙari ya tuntuɓe ka ya sa ka yi mai talla. Ko kuma kana sako labarai haka, zaka ga duk wata sanarwa da ta ƙunshi ɗaurin aure ko zanen suna ko kuma dai abubuwa na birthday ko kuma celebrities suna buƙatar a tallata musu wani album nasu ko kuma wani kamfani dai da makamantansu, zaka ga ana neman ka domin ka yi talla, domin kana sakin labarai waɗanda mutane suke karantawa ko kuma suke kalla. Haka su ma idan muka dawo ta ɓangaren mata waɗanda suka ƙware da yin irin makeup, kwalliya suna yi da makamantansu, to za ku ga duk wanda ya buɗe shagon kayan kwalliya zai neme ki ki masa talla hajarsa, ma'ana ki masa tallar kasuwancinsa, domin ya kasance irin irin waɗannan abubuwan ne kike ƙoƙari kina yi. Haka su ma masu kayan ɗinki, za ka ga yanzu cewar ka buɗe page kana koya mutane yadda ake yin ɗinki style na mata ko na maza, to za ka ga dukkan wanda zai buɗe shago na sayar da irin wayannan kayayyaki, za ka ga zai ƙoƙari ya neme ka domin ya baka talla ka yi mai ya biya ka. Wannan hanya ta farko kenan da ake samun kuɗi a kan Facebook. To yanzu mu dawo shi karan kan shi Facebook ɗin, ma'ana shi karan kansu yanzu masu Facebook ɗin yaya suke yi suna biyan ka kuɗaɗe? Kamar yadda na yi bayani a baya cewa Facebook ya kawo wannan tsari ne shekara 1 zuwa 2 da suka wuce, wato Facebook monetization. Bayan ya kawo tsarin sai ya fara gwadawa a ƙasashen Europe, don haka shi yasa wannan tsarin bai shigo mana a Afirka ba. Ma'ana shine wannan tsarin wanda na gaya ma cewar idan kana kallon bidiyo a yanzu zaka ga wata alama ta fito a ƙasa ta ɗan yi cycle, bayan ta yi cycle kawai wata talla za ta shigo da bata wuce sakan 1 zuwa 5 ba. Wannan shine tsarin da Facebook ya kawo wanda bai yi gaggawa shigo mana a nan Afirka ba, shi yasa mutane ba su yi saurin saninsa ba. A cikin ƙasashen Afirka, South Africa ne kawai ya ɗauka, amma cikin ikon Allah sai gashi a yanzu a 'yan watannin baya, ko kuma mu ce a shekarar da ta gabata, kuma mu ce shekara ɗaya dai da ta wuce da 'yan watanni haka, sai Facebook suka ƙara da Nigeria, Kenya da kuma ƙasar Ghana a cikin ƙasashen da za su amfana da wannan tsarin. To a yanzu na tabbatar da cewa kowa ya gama gamsuwa, kowa ya gama faɗa, kowa kuma kowa hankalinsa ya dawo akan cewar yaya ake samun kuɗi akan Facebook. To yanzu mu koma kan sharuɗa, ma'ana mu koma kan batun sharuɗan da idan ka cika su Facebook za su karɓe ka. Da fari za ka mallaki peji ne, ba group ba, ba kuma account ba. Peji kamar yadda kuka sani, za mu zo mai bayanin yadda za ka buɗe shi ta ingantacciyar hanya wanda yake da likers sama da 10,000. Sai pejin ya samu likers sama da 10,000, ma'ana ya samu waɗanda suka yi like har kusan mutum 10,000. Sa'an nan sharaɗi na biyu shi kuma ya kasance a ƙarshen wata 2 da za ka yi apply, kamar mu ce yau za ka yi apply, to ya kasance ka ɗora bidiyo wanda tsawonsa ya kai minti 3, kuma bidiyon ya samu view 30,000. Ba dole sai bidiyo ɗaya ba, ko da bidiyo 30 ka ɗora, kowanne ya samu view ɗaya, aya view 1,000, to ka haɗa kenan view 30,000 a cikin wata 3. Amma sai ya kasance a cikin wata 2 waɗanda kafin kai apply, ma'ana wata 2 ya rage kai apply, to ya kasance a cikin waɗannan wata 2 ɗin ka samu waɗannan likers na da ka samu waɗannan viewers ɗin kusan 30,000. Kamar yadda na ma bayani, ko da ya kasance bidiyo 30 ka ɗora mai minti uku uku, kowanne ya samu view 1,000, ka haɗa view 30,000, baka da matsala, Facebook za su karɓi. A don haka ɗan uwa, yanzu na san cewa ka gama gamsuwa da hanyoyin da ake samun kuɗi akan Facebook. To waɗannan hanyoyi ne waɗanda suke da sauƙi. Wannan like da kake gani da kuma shi wannan view ɗin da kake gani, idan ka juya ka ci gaba da sharing, ka ci gaba da gayyatar abokanka suna hawa suna ma like kuma suna ci gaba da dubawa, to za ka ga cewar a cikin 'yan watanni ka haɗa wannan abu cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. A don haka ɗan uwa, yanzu na san cewar ka gama gamsuwa kuma ka gama a fa'idantuwa da bayanan da na yi ma akan yadda ake samun kuɗi akan Facebook. Abin da ka biyo ni shine zan nuna ma yadda ake buɗe feji akan Facebook cikin ingantacciyar hanya wadda za ka buɗe shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ka biyo mu bidiyo wanda yake biye wa wannan, wato bidiyo na biyu a ciki daga cikin jerin giyar bidiyon da zan ci gaba da kawo muku akan yadda ake samun kuɗi akan Facebook. Da yawa daga cikin mu kuma sukan fara Sai su ji kuma sun kasa, har ya zama cewa wasu za su iya zuwa su ce da Allah suna son su sai pejin su. To wannan pejin mutane da dama sun yi ta sayarwa a ba da kuɗi waɗanda suke da kadari ba, ko kuma mu ce ba da kuɗi waɗanda suke da kima ba. Da Allah dukkan wanda ya san ya buɗe peji, idan ba zai iya amfani da shi ba, ya gaji da shi, to da Allah ya ƙoƙari ya sayar da shi da kuɗi masu kima, domin ana samun kuɗaɗe masu ɗimbin yawa akan pejin na Facebook. A nan wannan bidiyo na mai zo ƙarshe, a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kada ku manta da alamar share. Na gode.